Da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce annabi duba ne na tadbiri da tafkiri da wato tunatin tintini, ma'ana ka sanya duba a gare su wannan abin da abin mamaki, kaifa kazabu ala anfusihim, ya yadda suke wato ƙaryata kawunansu. Sun san su sun mutu mushrikai, amma ga shi suna cewa ma kunna mushrikina. To mamakin abin da suke faɗa ɗin nan, unzur kaifa kazabu ala anfusihim wa dalla anhum ma kanu yaftarun. Abin da suka kasance suna ƙirƙirar wa Allah na abokan tarayya, dalla anhum, sun ɓuya gare su, sun ɓace gare su. Ma'ana a wannan ranar waɗanda suka bauta sun guje su. Istabarra allazina tubu min allazina tabu wa ra'aw al'azaba wa taqatta'at bihim al-asbab wa qala allazina tabu law anna lana karratan fanatabarra'a minhum kama tabarra'u minna kadhalika yurihim Allahu a'malahum hasaratin alayhim wa ma hum bikharijin min an-nar. Ranar alkiyama za a yi da wanda ya bautar da wanda aka bauta, za a yi baran bara. Kowa ya wato yana cewa kai ne kaza, kai wa, kowa ya barranta da kowa. Shi ne Allah subhanahu wa ta'ala ce to a ranar za su yi burin ina ma a mayar da su duniya su gyara abin da suka yi. Da kuma lokaci ya kure ba koma. To shi ne unzur kaifa kazabu ala anfusihim wa dalla anhum ma kanu yaftaruna. Abinda suka kasance suna kirkirawa Allah na abokan tarayya, dalla anhum, sun ɓuya gare su, ma'ana sun barranta daga gare su, kowa ya yi ta kansa a wannan ranar, da wanda aka bauta ɗin da abin bautar, kowa ya yi ta kansa. Ai a wannan ranar mutanen da suka bauta Annabi Isa, Allah subhanahu wa ta'ala zai kira, zai ce masa: ya Isa, a anta qulta lin nasi ittakhiduni wa ummi ilahi, anta qulta lin nasi ittakhiduni wa ummi ilahi min dunillah? Kai ka ce wa mutanenka In yaraw kulla ayatin la yu'minu biha. Idan za su ga dukkan mu'ujizozin da su gani, duk girman mu'ujiza, to ba za fa su yi imani da ita ba. Shi ne wa in yaraw kulla ayatin la yu'minu biha. A sai ne kuma wa idza ja'uka, hatta idza ja'uka, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce har sai sun zo maka, yujadilunaka alladhina kafaru, waɗanda suka kafirta su dinga jayayya da kai, yaquluna, ƙarshe ma dai abin da su ce, in hada illa asatirul awwalin, wannan ba komai ba ne face tatsuniyoyin mutanen farko. Su Larabawa suna so su karyata mutum, sai su ko su ce asatirul awwalin ko su ce hadisu khurafa. Haka su shi khurafa wani mutum ne da aka yi a cikin Laraba tun a jahiliya, wai suka ce sai aljanu suka sace shi, ya je ya yi wasu shekaru a gunsu. To da aljanun suka sake shi ya dawo, sai yake ba da labarai na mamaki. To shi ne idan mutum ya zuƙa ta sai su ce a hadisu khurafa, wannan ai tatsuniya ce. To shi kuma dama shi wannan Annadru bin al-Haris ƙwararre ne wajen sanin labarurruka. To shi ne yake cewa ai asatirul awwalin, ko kamar yadda muka faɗa a kissarsa, ya ce ai labarurrukan mutanen farko ne Annabi alaihi salam yake zo muku.
وهم ينهون عنه وينأون عنه وإن يهلكون إلا أنفسهم وما يشعرون. ولو ترى إذ وقفوا على النار فقالوا يا ليتنا نرد ولا نكذب بآيات ربنا ونكون من المؤمنين. ولو ترى إذ وقفوا على النار فقالوا يا ليتنا نرد ولا نكذب بآيات ربنا ونكون من المؤمنين.
Allah ya ce wahum yanhauna anhu, su suna hannuwa ga barinsa, wa yan'auna anhu, kuma suna nisanta ga barinsa, wa in yuhlikuna illa anfusahum, ba kowa suke halakarwa ba face kawunansu, wa ma yash'uruna ayyana yuftanun. A nan kamar da Ibn Abbas ya fassara ya ce wahum yan'auna anhu, ma'ana su Qurayshawa suna hana a cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa yan'auna anhu, amma suna nisanta ga barin imani da Annabi alaihi salam. Wasu malaman suka ce a wahum yan'auna anhu, suna hannuwa ga barin sauraron Alƙur'ani, wa yan'auna anhu, kuma suna nisanta ga barin imani da manzo Allah. Ai dama Allah ya faɗa da cewa masalin ladina kafaru ka masalin ladina yunfiqu bima la yasma'u illa nida'an. Masalin ladina kafaru ka masalin ladhi yunfiqu bima la yasma'u illa nida'an. Haka ne. Masalin ladina kafaru ka masalin ladhi la yunfiqu bima la yasma'u illa du'a'an wa nida'a summun bukmun umyun fahum la ya'qiluna. Sannan a ɗaya ayar wacce suke cewa la tasma'u li hadha al-qur'ana walghaw fihi la'allakum taghlibun, suka ce kar ku saurari wannan Alqur'ani. To shine wahum yanhauna anhu, suna hannuwa ga barin a saurari Alqur'ani saboda kar a ji shari'a daga wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa yanhauna anhu, kuma suna nisantar imani da Annabi alaihi salam, su ne mutanen Makka. To malamai akwai waɗanda suka ce wannan aya ta sauka akan Qurayshawa, wasu kuma saboda Qurayshawa suna taimakon Ya samu su cutar da annabi, su daina jin nauyinsa. To amma idan ya nuna cewa shi kishinsa yake a matsayinsa na baffansa, to ba za su dinga jin nauyin shi Abu Talib. Da haka ya ɓoye imaninsa. Amma baitocinsa da yawa, kamar yadda ya faru a ƙissar da suka sa masa wata rana ne ya ɗauko tumbin raƙumi ya sa annabi alaihi salam. Annabi ya zo ya gaya shi baffan nasa a Abu Talib. Da ya ga sa masa, sai Abu Talib ya zara takobi ya ce mu je suwaye suka yi ma wannan. Yana zuwa wajen Ka'aba sai ya ga wanda ya wa annabi alaihi salam wannan cutarwa. Sai ya ce wa musu duk su durƙusa, in ba haka ba zai sauke wa zai durƙusar da mutum da takobi. Haka duk manyan Ƙuraishawan nan suka durƙusa a gaban Abu Talib. Sai ya ce masa, ɗan baffa na, waye ya ma wannan? Sai nuna wani Abdullahi bin a sunansa ne ya ɗan kwanta, sai nuna shi, sai Abu Talib ya ɗauki wannan tumbin raƙumin ya sa masa. To a nan sai wasu abiyat ya ce: wallahi lan yasulu ilayka bi dhanbi hatta usida fi turabi dafina wa da'awtani wa sadaqtu annaka ma bihi sadaqta wa kunta qablahu amina. Ya ce wallahi ba zan bari su cutar da kai ba har sai ran da aka yi mun gudu da ƙasa. Kaga sanda na shiga kabari kenan. Sai ya ce wada autani, ka kira ni zuwa ga addininka, wada amtu annaka ma bi sadaqta, kuma na tabbata abin da kake kai gaskiya ne, domin wa kunta qablahu amina, domin tun kafin ka ce kai annabi ne, kai amintacce ne. Shine ma jarabna alaika kadiban, ko ba mu taɓa samun ƙarya a tare da kai. To haka yana da wasu maganganu da yawa, gashi nan mai Asnat Maqalib fi Najati Abu Talib ya yi rubutu mai tsayi. Shine wannan ko Zain Ad-Dahlan ya yi rubutu, mufti ne na haramai, shi ne kusan a daular da aka yi kafin wayannan su Banu Su'ud ɗin nan su mulkin Saudiya, daular Makka, shine mufti kusan na ƙarshe. To ya rubuta littafi Asnal Maqalib fi Najati Abu Talib. To da haka Allah subhanahu wa ta'ala nan yana magana akan Qurayshawa, wahum yanhauna an, suna nisanta ga barin sauraron Alƙur'ani, wayan auna an, kuma suna nisanta ga barin imani da Annabi alaihi salam. Wa in yuhlikuna illa anfusahum, amma ba kowa ba suke halakarwa ba sai kansu, wa ma yashuruna, halin ba su sani ba. Shikenan. Walau tara idh wuqifu ala an-nar. Allah subhanahu wa ta'ala ce da za ka gansu lokacin da aka tsayar da su a kan wuta. Faƙalu ya laitana, a wannan ranar za su ce kaiton kaiton